Wadda da kaga misali akwai ado a ciki, ta yi adonta kuma ta san hijabin yana bayyana adonta. Shigar katta irin wannan shiga, kaga faɗin Allah ne ma maɗaukakin sarki yake ci faɗa wa mata. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Kada su bayyana mata ɗin, kada su bayyana adonsu sai ga mazajensu. Ayat ta bayanin waɗanda ya kamata a bayyana adonsu, wadda suna nan da yawa. Abin takaici, abin da zai baka wato ciwo a cikin zuciyarka shine sai ga matar aure ce ta caɓa ado, ta sha wanka, ta ɗauko mayafi ta yafa. Kuma mayafin nan da ka san abin ta takkamu. Tana tafiya, wata ta ɗauko ɗan kwali ta kawo gaban goshi, tana cin cingan, tana jijjiga a titi.
Subhanallah.
Kaga wannan rashin mutunci, ya kamata a ce mata aure bai kamata a ce ta siffanta da irin wannan sifa ba. To shari'a ba ta yadda da wannan ba. Wata ma kai ka ci irin shan inna ne ya kama ta, tana tafiya tana makalkala hannu saboda ta yi lalle, ta yi Kaga duniya take amma gashi muka faɗa Allah ya ce kada su bayyana adon sai ga wa?
Ta bayyana ma jama'an gari adon da ta yi.
Ga mazajensu.
Sai ga Mazajensu.
Sai ga mazajensu. Bai halatta ta fito da wani adanta tana bayyana wa duniya ba. Ta sha jambaki, ta yi kwalliya, ta yi ci ado, ta kawo ɗan kwali gaban goshi, to ya kamata ta nuna ma Mijinta.
Mijinta.
Kaga bai kamata za ta nuna a titi ba. Gama ta aure wata tana tafiya a titi tana cin cingam, tana jijjiga, tana makalkala hannu, kai ka ce shan inna ne kama ta. Wannan ba daidai ba ne. Su ji tsoron Allah, su bar irin wannan shiga, su shiga wadda musulunci ya gindaya musu, ya shar'anta musu. Wannan shine mutuncinsu, shine kimar su, shine karrama su. Yasa babu addinin da ya karrama mace irin addinin musulunci. Yanzu an ba su saka zube, kowa zai kula su. Yanzu wa zai gane wannan mata aure ce ko ba mata aure ce ba?
Babu. Tunda ta bayyana jikinta, ta ba wa kowa jikinta ya kalla.
To ta yi ado, kowa na kallo. Ta zama mai arha kenan. Shi yasa abin da ke da kima ba a bayyana shi, ba a ganin shi a fili, ba a ganin shi a titi. Abin da yake da daraja a ɓoye ake sai da shi. A ɓoye ake, sai ka shiga lungu, ka shiga ɗaka, an zaunar da kai, sannan a ɗauko maka shi. Sannan ma sai ka ba da kuɗi a miƙa maka shi. To wannan kuma gashi a arha.
Subhanallah.
Sannan ko da ta fita ta je wurin siyayya, kada ta dinga ƙasa ƙasa mai tana kashe murya. Wannan ba daidai ba ne. Dole za ka samu matan aure suna irin wannan ɗabi'ar. Wannan ya ci karo da ɗabi'a, ya ci karo da shari'a ta musulunci. Shi yasa can Allah maɗaukakin sarki yake faɗa ma matan annabi, wanda kuma in an faɗa ɗin ana nufin al'umma ake nufi ga baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki yake ce wala takhda'na bil qawli ko yatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan Ma'rufa.
ma'rufa.
Kada ta je siyayya tana ƙasa ƙasa da murya, tana kashe murya. To ba za ta kashe ma murya? Mijinta, ba wani a titi ba. Bai kamata ba, haramun ne. Mata, ku ji tsoron Allah, ku gyara irin waɗannan ɗabi'u da kuke wurin fita. Yanzu kuma a nan kuma sai ga mace ta sa ɗarha tana yawo da shi, kuma duk jikinta a waje. Duk jikinta a waje. Ta sa a baya, ta sa ɗarha. Ina maganar da aka ce wasu mutane take koyi wanda ba shari'a bai umarce su su yi wannan ba, wasu can suke koyi.
koyi kenan da mutanen
Ga dai abin da shari'a ta ce, mace in za ta fita ta irin wannan shiga ta musulunci.